Ƙasan Amerika ta yi gargaɗi wa ƙasan Iran cewa dole ta buɗe Strait of Hormuz saboda jiragen ta wuce. Sannan kuma ta yi warning ɗinta cewa dole ta yadda a yi negotiating akan uranium enriched programs, akan cewa a fidda wannan uranium enriched programs daga wannan cibiyansu na Natanz, Fordo da Esfahan wanda yake ƙarƙashin ƙasa. Dole sai an fidda wannan uranium dust, that is nuclear dust, a fidda shi a kai wa ƙasan America ko kuma a narkar da shi kafin nan su yadda a yi making deal, wato a cire takunkumi wa ƙasan Iran, sannan kuma a daina yaƙi gaba ɗaya. Ƙasan Iran sun ƙi yadda saboda suka ce ba su yarda da America ba. Duk lokacin da ake negotiating, ake zaman tattaunawa, to kuma a lokacin America suke amfani da wannan damar su kai musu hari, kamar abin da ya faru shekaran jiya, kwana 4 da ya wuce. Ana cikin tattaunawa a ƙasan Qatar batun ƙarshen kawo wannan yaƙin, sai ga shi ƙasan America sun kai hari da cruise missile, sun kai hari a kudancin ƙasan Iran, inda Iran suka yi retaliating shekaran jiya da daddare, suka yi retaliating zuwa sansanin sojan ƙasan America da ke Kuwait. Suka ja kunnen ƙasan America, suka ce wannan somin taɓi ne, idan suka ƙara suka yi kuskure suka kai musu hari, to su kuma za su kai musu hari mai tsanani wanda ya fi wannan. Kuma suna warning ɗin ƙasar America cewa fa yanzu sun ƙera wani air defense system, that is high altitude air defense system, wanda is capable of tracking and detecting kowane jirgi na ƙasar America, kuma za su kaɗo shi a cikin sauƙi. Don haka suna warning ɗin ƙasar America cewa su kula, kuma suka ce ba za su buɗe Strait of Hormuz ba. Kuma they cannot, har yanzu ƙasar Iran tsakaninsu da America har yanzu ba a tattauna ba, kuma ba a kawo ƙarshen wannan tattaunawan ba tsakanin ƙasan America da ƙasan Isra'ila, wato tattaunawa akan nuclear uranium enriched programs, akan cewa Iran ta ɗauko uranium ta basu. Su kuma America suka ce ba su yarda Rasha ko China ta riƙe uranium na ƙasar America ba. Iran ma ba ta yarda ba, through supreme leader nata, ba su yarda ba su ba da uranium ɗinsu. Iran suka ce sun yi kuskure a da, a 2015 suka yi Joint Comprehensive Plan of Action tsakanin ƙasan America da Donald da Obama lokacin 2015, inda suka yi making deal tsakanin su, suka ɗauki uranium nasu suka ba wa America akan cewa ba za su kai musu hari ba kuma ba za a yi yaƙi ba, a yi sulhu tsakanin su, inda su ƙasan Iran suka ɗauki uranium nasu suka ba wa Obama, aka yi sulhu. To wannan karon kuma Iran sun riga da sun yi bayani, inda suka ce tun abin da ba ku samu ba ta yaƙi, ba za mu ba ku ta sulhu ba. Wato kun nemi ku yaƙe mu, ku yi nasara a kanmu saboda ku je ku ɗauko uranium enrich a cibiyarmu da ke nuclear site ɗin da ke Natanz, Fordo da Esfahan, ba ku yi nasara ba. To yanzu kuma through negotiating kuna so ku yi amfani da coercion threat wurin tilasta mu ku nemi abin da kuke so. Suka ce to ai mu ne za mu nemi, mu ƙasan Iran mu muka yi nasara akan ku, mu za mu nemi abin da muke so, ba ku ne za ku nemi abin da kuke so ba. Allah sa mu dace.